Akan so su zama manazarta na ɓangaren bayani, su ne ake kiransa da data analysis. Yawwa, akan zo su zama wannan ɓangaren, insha Allahu. To wannan shine takaitaccen sana'o'in da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka. Ko da da babban jari ko ƙaramin jari za su iya yin sana'a. In mace ce, 'yan mata ne, za su iya yin sana'an kayan ciye-ciye tun daga kan su awara, ƙosai, su kunu, lemu da duk abin da ya danganci za a sa ƙaramin jari a yi na kayan ruwa da kayan abinci insha Allahu, da haɗa turarurrukan gyaran jiki, turarurrukan sawa, magunguna, dukka za su iya yi. Kuma insha Allahu da haka muke sanar da masu burjin Sumbula, yana da kyau su zobe na burjinsu don samun buɗe da ɗaukaka da kuma cimma buri. Saboda shi zobe na burji, in mutum na sanye da shi, ko da alfarma yake zuwa nema wani wurare, zai dinga samu cikin sauƙi. Yana da matuƙar muhimmanci. Duk yanda za a je a nemi wani abu a rasa, kai cikin ikon Allah sai ka kana nasara a kai. Yawwa, sannan akwai na kadimi wanda yana dai da kyau, da kuma sabulun wankin taurari yana da kyau dai su dinga amfani da shi don samun ƙarin haske insha Allahu.
Alhamdulillah malam, muna godiya da wannan bayanai da aka yi mana dangane da sana'o'in mai wannan burji na Sumbula. Akwai tambaya ta auratayya da muke da ita, wanda mai tambayar sunansa Malam Salisu, yake tambaya malam, da Allah malam, menene bayani akan auren mai suna Abdullahi da Maryam?
To, shi Abdullahi wanda mahaifiyansa take Maryam, a burji ko aure? To, shi auren Abdullahi da Maryam, wato auren Abdullahi da Maryam aure ne wanda yake mai albarka, kuma ana samun buɗe a ciki, musamman a ce shi Abdullahi malami ne. To Allah da zai samu buɗe da ɗaukaka da arziki a cikin wannan aure fiye da inda yake tunani insha Allah. Shi auren namba 7 ne, kuma a bakwan ma mai kyau ne. Sannan Abdullahi zai iya auren a Fadima ɓangaren shahara, ɓangaren kuma malinta, odan kaya, shi ma shahara ɗin in yana harka ta sadarwa, duk Maryam za ta masa insha Allah.
Tambayar mu ta gaba shine malam, masu fassarar mafarki suke cewa menene fassarar ɓaure?
To.
Ɓaure a cikin mafarki.
A shi mafarkin ɓaure, duk wanda ya mafarki da ɓaure, bishiyan ɓaure, to lallai yana nufin zai ɗan riske wata nadama.
Subhanallah.
Wani abu zai riske shi na nadama, saboda Annabi Adamu, Allah ya kara masa yadda, lokacin da ya fito daga aljanna, a bishiyan ɓaure ka zauna. Tushen bishiyan ɓaure ka huta a wannan. Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah. Malam, masu tambaya ta gaba kuma akan fassarar tafin hannu ne, kamar yadda malam yake gani.
To, shi mai wannan hannu lallai yana fuskantan wato lalacewan harkoki. Duk abin da aka samu.